Gare su da bayan Allah da suka taimaka mana suka ceto ni daga cikin halaka. Sun raba ni da rayuwar dabbobi, sun raba ni da rayuwar kunci, kuma na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Musamman wanga babban bawan Allah da ya mana taimako cikin gaggawa, Ubangijin rahama Allah ya saka mashi da alheri. Na gode. Ina kwance cikin yayi, ina kwance cikin sauro, kuda, babu rayuwa mai daɗi, amma alhamdulillah yanzu rayuwata ta canza, kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
A masu kallon mu, na san duk mai biyo wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ba zai manta da labarin wannan dattijuwa ba, wadda mun kawo maku a shekaran jiya, wadda take kwana a bakin titi duk da ɗan karen sanyin ga da ake yi. Wanda bayan ta koma ofis ta labarta mana halin da take ciki, mun ka tausaya mata matuƙa gaya, inda mun ka zo cikin daren mun ka ɗauki labarin ta mun ka ɗora a kafan mu ta Mai Biredi TV. Da ɗora labarin, al'umma da dama sun tausaya mata halin da take ciki. Ɗaya daga cikinsu shine wani bawan Allah da ƙasar Saudiya wanda yake da suna Alhaji Nura. A tun daga lokacin ya kira ni ta waya, wanda ya ce zai ba da gudunmuwa mai ƙarfi domin taimaka ma wannan bayan Allah, kusan ma zai ɗauki kusan komi na a kama mata haya da sauransu da sayan wasu kayayyaki wanda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Haka zalika a wani bawan Allah shi ma daga ƙasar Canada, a mai suna da ƙasar Canada mai suna Shu'aibu Dawud Umar, shi ma ya kira inda ya nuna zai kama haya kuma zai ɗauki nauyin sai mata wasu daga cikin kayayyakin da kuka gani a wannan wurin. Wanda tun a lokacin a dukkan su na haɗu masu cewa wannan ya ce zai yi wannan, wannan ya ce zai yi wannan. Wanda alhamdulillahi a cikin wannan bidiyo za ku ga aikin da sun kama wannan baiwar Allah da kuma wasu ɗaiɗaiku da sun kama da wani abu domin a taimaka mata, wanda ka turo naira 50 har zuwa wanda ka turo a 500 har mai naira 1000, an ɗan tutturo mata kuɗi yadda mun kasa mata sayayya kamar yadda kuka gani. Alhamdulillahi bayan sun ɗauki wannan alƙawari, a ɗaya daga cikin abubuwan da an so mata shine an so mata katifar da take rayuwa a samanta, wadda ga katifa nan mun so mata. Abin da mun so mata katifa na naira 55,000, wanda wannan Alhaji Umar ɗin shi ya ba da kuɗin sayan wannan dadduma da shimfiɗar gado, wadda mun ka sai shimfiɗar gadon nan ne a naira 14,000, sai kuma filo guda biyu 6,000 6,000 mun ka sai su, da bargo wanda mun ka sai naira 29,000. Sannan mun sai murahu ƙwara uku, kasancewar wata rana za ta so ta yi sanwa da babba, wata rana ta so ta yi da ƙarami, musamman wurin 'yan azan ruwan zafi ko abin da bai taka kara ya karya ba. Baya ga haka mun sai mata tukunya babba wadda za ta rinka abinci cikinta, da magi mai tauraro da kuma Mr. Chief. Haka zalika mun sai mata taliya, kwalin taliya da kuma kwalin makaroni, man gyaɗa, manja, gawayi buhu ɗaya, sabulun wanka da kuma sabulun wanki, dukkaninsu kowane sun ƙibi biyu, da kuma shi na wankan ƙwara biyar. Haka zalika mun sai mata shinkafa rabin buhu, bokitin wanka da bokitin wanki, da kuma drum na sanya ruwa, da kuma man shafawa, da gidan sauro kamar yadda kuka gani yanzu haka ga ta nan a cikin gidan sauron. Sannan kuma an biya kuɗin wannan ɗaki naira 45,000 a shekara. Sannan kuma sun turo naira da kuma naira 20,000 wadda za a sa wannan yarinya a makaranta. Baya ga haka an sai mata atamfa ƙwara uku, sai kuma lesi ƙwara biyu domin ta ɗinka da ita da yarinyarta. Ita kuma yarinyar tata, insha Allah muna fatan za mu samu kayan 'yan kanti mu sai mata ko da kala biyu ne. Sannan mun sai mata labulayya kamar yadda kuka gani ga sunan a saman jikinta. A haka zalika akwai ledar tsakar ɗaki wadda ita mun sai mata ita da drum kamar na faɗi, da kuma filat na cin abinci, da kuma cibaibai, da kuma kula ta abinci.
Duk mun sai ma baiwar Allah, da kuma kwandon a wanke-wanke duk mun sai ma wannan baiwar Allah, da kuma butar arwalla guda biyu da sauran kamar yadda faɗa cewa kuma za mu yi ɗinka mata hijabi insha Allahu da ikon Allah, ƙwara biyu ko ƙwara biyu, da kuma a talkami duk mun sai mata. Ina ganin in ban manci wasu wa'annan su ne ɗaya daga cikin abubuwan da mun ka sai ma wannan baiwar Allah. Leda tsakar ɗaki mun sata, wanda ina ganin waɗannan su ne kaɗan daga cikin wasu abubuwa in ban manci ba. Ga kuma waya nan ta mangal, ita ma mun sai mata. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da mun ka sai ma wannan baiwar Allah, wanda ku al'umma ku na ba da kuɗin da an kai duk wannan sayayya, musamman wannan bawan Allah a ɗan ƙasar Saudiyya da kuma wannan Shu'aibu Dawud Umar ɗin daga ƙasar Canada, wanda su ne ba da tallafi mafi ƙwari a cikin wannan sayayya. Muna fatar Allah saka masu da alheri. A chairman, kusan ga wancan bidiyon da an ka yi ba a ganka wurin bidiyon ba, amma dai a ofishin ku tattahi inda ta koka akan halin da take ciki, kai kuma ka ce mu je mu ɗauki bidiyon. Ga abin da waɗannan bayan Allah sun kai, ya ka ji?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai suna na Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko nakan fara godiya da Subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya gaskiya inda Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, Allah ya keɓe masu imani ga baki ɗaya na duniya, ya ce ittaqillah, ku ji tsoron Allah, ƙulu ƙaulan sadida, idan za ku yi bayani ku yi bayani na gaskiya. Wannan ita ake ce ma gaskiya tantagareta. Kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal nas, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya alqur'ani yake cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin biiznillah. Gaskiya ne wata 'yar jama'a kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta rinjaya mai yawa ba da komi ba illa biiznillah, sai da yadda Allah. Wannan manufan mu jihadi a jihar Zamfara da Najeriya da duniya gabaki ɗai, mu ceci mai ɗan ƙarfi, mu ceci wanda yake cikin wani hali, mu ceci wanda bai da shi, mu gwada ma duniya ta san halin da mutanen lungu da na saƙo da na ɓoye da talaka suke ciki a jihar Zamfara, wanda yake majority mahiyancin masu kuɗin mu ba su ma san halin da talaka suke ciki zaune ba cikin kunci na rayuwa. Wanda yake mu ne mun ka zama intermediate, tsakiya tsakanin talaka da gwamnati da kuma masu hannu da shuni, ko muke kusa da su, muke jin ƙorafe-ƙorafen su, muke ganin halayen da suke ciki, shi yasa muke ɗaukar su muna gwada ma duniya. Alhamdulillahi, da aikin da muka yi a jihar Zamfara wasu ƙasashe ne da wasu jihohi aka kawo mana gudunmuwa kawai, amma alhamdulillah abun farin ciki yau masu ƙarhi da gwamnati da masu hannu da shuni da 'yan kasuwa sun fara yowa tururuwa a jihar Zamfara suna ba da nasu gudunmuwa. Yau farin ciki nike, wannan ba Allah ta yi weak. Abinda aka cewa ta yi weak, kamar mutum ne tsohon mashin ya kai bai iya tashi ma gaba ɗaya sai an tura ya kai, ko an tura bai tashi, an yi fakin nashi, ƙasa za ta ci taya, za ta ci gyare, gyare da ƙare za ta canye shi. To wahala ta fara canye wannan ɓoye Allah, don lokacin ta zo ofis namu ta yi weak, jikinta ya canza, siffarta ta canza, ƙuda ke binta, bata ma san ina za ta ba, san za ta ba. Cikin iya Allah cikin dare Mai Birya TV ka kira ni cewa mu zo a yi ce Allah ka je ka ci gaba, na riga na shiga gida. Kana ɗora cikin dare sai ga gudunmuwa ta fara zuwa yau da Najeriya da jihar Zamfara da ƙasashen duniya suna ma jira, yanzu jira suka yi. Can da an maza sai an ta wahala, jira aka yi ɗora, saboda mutane suna ganin naira 5 da suke ba su ce a ba Isa, Isan nan aka ba, kuma za a gwada musu ga naira nan bai an ba Isa. Bai yiwuwa ka ba da naira 5 ka ce a ba Isa mu ba Musa, bai yiwuwa gare mu. Kuma sai ka ga abin da an ka saya ko nawa yake da wanda an ka ba gashi nan, iyakan magana kenan. Ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Muna godiya ga mutanen jihar Zamfara. Yanzun nan, yanzun nan akwai wata mata mai ƙarfin gaske cikin jihar Zamfara, ya ta gaba da gaba da ceton marasa galihu, Hajiya Lubna Babu Gusau, sarauniyar jihar Zamfara, sarauniyar Najeriya. Yau ɗin nan da cikin satukan ga kwamitin ta cikin jihar Zamfara ana ba da gudunmuwa kamar ɓannan iska, kamar gwamnati.
Allah ya saka mata da alheri. Kuma Allah ya sa duk mutanen jihar Zamfara masu hannu da shuni, shine sadakatar jariya. Abinda mai kuɗi zai iya yi kawai kenan. Ya ware dukiya ya ciyar don Allah, ya sadaka don Allah. Nan gaba kaɗan akwai abu da muka yi na 'yan gudun hijira na jihar Zamfara gabaki ɗaya. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara a da ciki a yi tururuwa wurin ba su agaji, ba ɗaiɗaikun mutane ba kawai. Kana dukkan masu neman wannan ƙungiya, shi mai biredi buɗe yake. Yana neman mu a Kambar Plaza a Yar Dole kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayan mu 081 32494755. Ba zan mance ba, akwai wata Hajiya Murja, ita ma ta yi tururuwa cikin wannan gudunmuwa, wata ke zaune a ƙasar Saudiya, wadda gudunmuwa ta hannun sakatare na Human Rights Defenders zuwa na a haɗu a taimaki wannan bayan Allah ɓoye Allah. Muna godiya gare ta, gare su, ga duk wanda ya ba da ₦2, ₦3, taro sisi, Allah ya saka mashi da jannar Firdausi, kuma Allah shi ƙara muna ire-iren su. Kuma wannan mata tana rayuwa mai kyau ta jin daɗi, ta koma sabuwa. Abinda an kai mata ko budurwa an kai mace iyaka kenan. Assalamu alaikum.
To Hajiya, gashi al'umma sun taimaka maki, ya kin ka ji?
Masha Allah, alhamdulillahi. Assalamu alaikum yan uwana musulmi na duniya. Ina godiya ga Allah, ina godiya ga wagga babbar ƙungiya ta Human Rights mai ceto jama'a daga cikin halaka. Musamman babban shugabanta ciyaman da makarrabanta kamar su Mai Biredi, su sakatare da su Hajiya Fatima, su Hawwa'u, duka dai ina godiya ga Allah gare su da bayan Allah da suka taimaka mana suka ceto ni daga cikin halaka. Sun raba ni da rayuwar dabbobi, sun raba ni da rayuwar kunci, kuma na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Musamman wanga babban bawan Allah da ya mana taimako cikin gaggawa, Ubangijin rahama Allah ya saka mashi da alheri. Na gode. Ina kwance cikin yayi, ina kwance cikin sauro, kuda, babu rayuwa mai daɗi, amma alhamdulillahi yanzu rayuwata ta canza, kuma na gode. Allah ya saka da alheri, Allah shi ƙara buɗi, Allah ya ƙara wadata. Sai dai ƙorafi na biyu da yake ɗan adam bai rasa ƙorafi bayan Allah, a yi haƙuri. Ba ni da isassun lahiya, ina da kwanci ga cikina shekara 2 da wata 2 yanzu haka, shi yaka wahalar da ni. Ba ni da isassun lahiya, ina buƙata a ƙara taimaka min saboda Allah da Annabi, kai na asibiti in samu lahiya kamar yadda kowa yake da lahiya, in zanna in kula da yarinyar ga da rayuwarta ta zuwa makaranta, saboda ga Allah na dogara, gare ta na dogara. In ta karatu, in Allah da zan samu natsuwa da taimako insha Allahu. Ina wannan roƙo, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa, kuma na gode. Allah ya saka da alheri, Allah shi ba da lada. Allah shi biya ku.
Masha Allahu. A masu kallon mu, kamar da kuka gani dai, wannan baiwar Allah, idan ba ku mance ba, ita ce mun ka ɗora muku labarin ta, wadda 'yan bindiga sun haka kashe kowa nata, wadda ta tsero ta zo cikin garin Gusau, tana kwana a bakin titi cikin sanyi da sauro, hau an taɓa ma yunƙurin sace ɗayarta.
Hakika.
Allah mata gyaɗar dogo, wanda ta zo wurinmu ta koka mana, mun kamata wannan bidiyo, wanda alhamdulillah wannan shine ɗakin da mun kama mata, gidan da mun kama mata, kuma da kayan da mun ga saya mata, wanda alhamdulillah kamar da muka faɗi cewa Za an turo kuɗi ₦20,000 waɗanda za mu sanya ɗiyarta makaranta Arabiya da makarantar boko insha Allah.
Gaskiya ne. Tabbas. Ga su nan. Wallahi gaskiya. Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alheri ga dukkanin wanda ya taimaka mata da kuma wanda ke son ya ƙara taimaka mu wasu da mukan ɗora a wannan kafa tamu.
Amin. Amin, amin. Allah ba da lada. Allah shi karɓa.